الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Asabar 13 ga watan Ramadan a shekara ta 1445 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan uku a shekara ta 2024 miladiya. Kafin mu fara karatu akwai tambayoyi kamar yadda aka saba. Mai tambaya ta farko ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ce ya halatta mace ta bayyana karatu a cikin sallah? Eh, ya halatta. Inda ake bayyana karatu mace za ta bayyana, inda ake ɓoyewa kuma za ta ɓoye, kamar yadda namiji yake yi, babu bambanci. Ba bambanci tsakanin sallar mace da sallar namiji, komai da komai iri ɗaya ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah irin yadda kuka ga ina yin sallah. Nan umarnin ya shafi maza, ya shafi mata, babu wani bambanci. Shi yasa Imam Bukhari a cikin littafin Tarihul Kabir ko cikin Adabul Mufrad ya kawo hadisin Ummu Darda As-Sabira, wata ce mata daga cikin tabi'ai, tana yin sallah. Mai ruwa ya ce sallar ta ba ta da bambanci da yadda muke yin sallah, ma'ana yadda maza suke sallah haka mata suke yin sallah. To da haka dai mace za ta bayyana inda ake bayyanawa kamar yadda namiji yake bayyanawa, kuma za ta ɓoye inda ake ɓoyewa kamar yadda namiji yake ɓoyewa. Haka nan ta fuskar tsayuwa, ba maganar mace ta matse kafafuwanta, a'a, tsayuwar sallar namiji da ta mace duk iri ɗaya ce, duk iri ɗaya ce. To sannan ko shi namijin aka ce ya bayyana, an ce ya yi ne gwargwadon yadda zai jiyar da kansa, sai wanda yake kusa da shi. Ba kana nan kana sallah amma wanda yake ƙarshen masallaci yana jin karatun ka ba, ba a haka. Ko namiji ba a yadda ya wannan ba, sai dai in liman ne akwai mamu a bayansa wanda suke ji, to shine zai ɗaga murya yadda za su ji. Amma in kai kaɗai kake sallar ka, to za ka yi ne gwargwadon yadda kai kake ji, sai wanda yake manne da kai. Domin ɗaga murya a cikin masallaci yana cutar da sauran masallata, ko da da karatun Ƙur'ani ne kuwa. Shi yasa ko karatun Ƙur'ani za ka yi a sallah ko a wajen sallah a masallaci, to dole ne muryarka ta zamo daidai iya buƙatar ka, iya yadda kai za ka ji. Mai tambaya ta gaba ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Allah ya karɓi ibadunka ya kuma ansa addu'o'inka. Allah ya karɓa mana baki ɗaya, ya amsa mana baki ɗaya, amin. Ya ce ina so a taimaka a yi wa jama'a nasiha akan yin sallah a waje ko kan layi ba tare da masallaci ya cika ba. Wannan ko shakka babu kuskure ne, kuma mutumin duk da ya yi sallah a wajen masallaci alhalin a cikin masallaci akwai waje, sallarsa ba ta yi ba, sai ya sake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la salata limunfaridin khalfa saf, babu sallah ga wanda ya ja baya alhalin sahu bai cika ba kuma yana bin sallah, to sallarsa ba ta yi ba. Wata rana annabi ya idar da sallah ya juyo sai ga wani mutum yana sallah kuma sahu bai cika ba, amma kuma shi yana baya can ya ja gefe kuma sallar yake bi. Sai da annabi ya bari ya idar sai ce, tashi ka sake sallarka, sallar ba ta yi ba. Da haka dole ne idan ka san liman za ka bi kuma akwai waje a masallaci ba cika ya ba, to dole ka shigo masallaci a yi sallah da kai. In kuma kai a waje alhalin masallaci bai cika ba, to lallai wannan sallar ba ta yi ba, sai an sake ta. Ya ce sannan zuwa masallaci a guje kamar an koro mutum, wannan abu ne wanda ake yi a masallacin nan kullum. To shi ma wannan laifi ne, gaskiya kuskure ne. Ba a zuwa a riski sallah a guje. Ita sallah ana tahowa ne a tsanake. Idan ka zo ko tahiya ka samu tare da liman, ka samu cikakken jam'i, kawai tashi za ka yi ka ciko. To don haka gudun nan ne ba dai so kake ka zo ka samu lada ba. In ka taho a tsanake ko assalamu alaikum ka riska, ka samu ladan jam'i. Kawai abin da ya rage shine ka tashi ka ciko sallar ka.
Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza uqimatis sala fala ta'tuha wa antum tas'aun fa'atuha bis sakina ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa'timu. Idan aka yi iqamar sallah kar ku taho masallaci a guje, ku zo cikin natsuwarku, abin da kuka riska na sallah ku bi, wanda ya kubuce muku ku ciko, shikenan. Yanzu ka taho a guje kana ƙoƙarin sai ka zo ka riski sallah, kuma sai kai tuntuɓe ka faɗi ka ji rauni, kuma ba lada, saɓan Allah kuma kake, zunubi za ka ɗauka. Ko kuma ka taho sallah amma sai ka taho a guje, kuma garin saurin sai kai hutu, sai alwalar ta kare, to kuma yin sauri ba wajen zuwa, ina kuma za ka je? Haka dai addinin musulunci addini ne mai natsuwa, babu hayaniya da hauragiya a cikinsa. Ko kuma ana cikin sallah sai ka taho a guje, kuma sai ka zo ka shiga masallaci ka riski sallah amma kana ta haki ha ha ha, to na menene? Kaga wannan duk ba shi da amfani, ba a sa ka ba ka yi abin da aka sa ka. In dai ladan Allah kake nema to sai ka bi shi ne za ka samu ladan, amma a saba wa Allah ba lada ake samu ba, zunubi ake samu. Sannan ya ce daga ƙarshe malam, shin ya halatta mutum ya yi sallah a cikin shago ko gaban kasuwansa da sunan yana bin liman? Bai halatta ba. Kamar yadda muka faɗa a baya, in dai sahu bai cimma ba to ba ka tsayawa daga nesa ka ce za ka bi sallah, dole sai ka taho masallaci. Idan mutum yana da larurar tsaron shago ne, ba zai iya kulawa da, ba zai iya rufewa ba, ko in ya taho babu mai tsare masa, to wannan kuma wata matsala ce ta daban. A wannan larurar zai iya yi wa mutane su yi sallar su a wajen shagunansu don su zama suna kula da dukiyarsu, ko kuma in so samu ne a raba, wasu su je su yi sallar, wasu suna jira in sun dawo, wasu kuma sai su tafi su ma su je su yi sallah, yadda ake salatul khawfi. Waɗannan suna yi, wa'ancan suna gadi, in an gama waɗannan su tafi, wa'ancan su ma su zo su ci gaba da sallah. To amma dai ba zai yi ka ce kana ƙofa shagonka kuma kana bin jam'i ba, kuma alhalin masallaci bai cika ba, kuma ba sahu ne ya zo ya cimma ba, to wannan ba a yi. Mai tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ce malam Allah ya ƙara lafiya da rayuwa mai albarka, amin. Ya ce ina da tambaya akan yin gini akan kabari ko gina masallaci a ramun kabari. To haramun ne gini akan kabari, wannan aiki ne na Yahudawa da kuma maguzawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu, ya ce kar ku gini akan kabari kuma kar ku yi kabari filasta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan. To haka nan gini a cikin masallaci, a gina masallaci a cikin makabarta ko shigar da kabari cikin masallaci, wannan ma aiki ne na Yahudawa, kuma manzo Allah ya ce Allah ya tsine musu sakamakon wannan. La'ana Allahu al-yahuda ittakhadhu qubur anbiya'ihim masjida. A wata ruwayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce istadda ghadabullahi ala qaumin ittakhadhu qubur anbiya'ihim wa salihihim masjida. Fushin Allah ya gawurta, ya tsananta akan mutanen da suke mai da kaburburan annabawansu da mutanen kirkin cikinsu su zamo masallatai. Shi ma hanya ce daga cikin hanyoyin da suke kai mutane zuwa ga shirka. To wannan tambayarsa ta farko kenan. Sai ce mutane suna kafa hujja cewa kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama ma haka yake, an yi ginin kamar box akan akai kuma a round masallaci ne. To da farko shi wanda ya faɗi wannan maganar yana buƙatar a yi masa wasu maganganu waɗanda kila za su daɗa wayan masa da kai akan yadda musulunci yake da kuma yadda ake kafa hujja a addini. Cewa kabarin Annabi a cikin masallaci yake, abin tambaya da farko, shi annabin ne ya sa kabarinsa a masallaci? Shi ya ce a sa masa? To bari in maka wata tambayar, kila za ka fi fahimta. An ce Annabi Isa ɗan Allah ne.
Shikenan sai kai ma ka ce Annabi Isa dan Allah ne? Shi ya ce a ce masa? Allah ya zai tambayi Annabi Isa, ba dan bai sani ba, dan ya kura wanda suka yi abin a ranar tashin alkiyama. Ubangiji zai ce: "Ya Isa ibn Maryam, a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummiya ilahayn min dunillah? Kai ka ce wa mutane su riƙe ka da mahaifiyarka a matsayin iyayen giji koma bayan Allah?" Annabi Isa zai ce: "Subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq. Sarki ya tabbata gare ka, ba zai yi in faɗi ma wannan magana ba. In kuntu qultuhu, in ma na faɗa, faqad alimta, ai ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsi. Allah, kai ka san abin da ke cikin raina, ni ban san abin da ke cikin ranka ba. Innaka anta allamul ghuyub, kai masanin gaibi ne. Ma qultu lahum, ni ban ce da su ba, illa ma amartani bihi, sai abin da ka umarce ni. Me ka umarce ni? Shine ani ibudullaha rabbi wa rabbakum, ku bauta wa Allah Ubangiji na Ubangijinku. Wa kuntu alaihim shahidan, kuma na tsaya akan haka a cikin su, ma dumtu fihim, tsawon rayuwata da su. Falamma tawaffaitani, bayan ka ɗauke ni kayi sama da ni, kunta anta raqiba alaihim, kai ka ci gaba da kula da su. To kaga annabawa an yi musu abubuwan da da yawa ba su suka ce ai ba, kuma wannan ba zai zama hujja a addinin su ba. Da ka koma tarihi, kabarin Annabi asali ba a masallacinsa yake ba, a gidansa yake, a ɗakin matarsa Aisha. Gidansa kuma daban, masallacinsa daban, a raba suke, a raba suke. Me yasa aka binne Annabi a gidansa? Saboda shi ya faɗa cewa su annabawa duk inda annabi ya mutu ba a ɗauke shi daga wajen, a nan ake binne su. Daka duk wani annabi yanzu da zaka koma a tarihi zaka samu an binne shi ne a daidai inda ya mutu. To duk inda Allah ya karɓi ran annabi, yana nufin a nan yake so a binne masa shi. To haka annabawa suke, ana binne su a inda suka mutu. Da haka Annabi an binne shi ne a inda ya rasu, kuma inda ya rasu ba masallacinsa ba ne, gidansa ne, ɗakin matarsa ne Aisha. To kila za mu ga waɗansu daga cikin sarakunan musu ma an binne su da masu hannu da shuni ko da masu mulki, sai su in sun mutu sai a binne su a gidajensu. Wannan kuskure ne, su kuma su ba annabawa ba ne. Kuma in ka ce in ka mutu a binne ka a gidanka, ka cuci kanka, saboda addu'ar da ake wa musulmi a makabarta in an je, yanzu kai ka rasa ta. Yanzu kana gidanka, wa zai shigo gidanka ya ce ya kawo maka ziyara, ya zo ya maka addu'a? Amma idan kana makabarta tare da ƴan uwanka musulmi, duk lokacin da aka zo binne wani ko wasu suka kawo ziyara, addu'o'in da za su yi wa dinna kabarin har da kai zaka ci wannan albarkacin. To kaga waɗanda suke yin wannan, na farko ku dai ba annabawa ba ne, kuma ku ba haka aka ce ai muku ba. Su annabawa hukuncin su daban a wannan ɓangare. To sai mu dawo, ya aka wayi gari kuma kabarin Annabi ya shigo masallacinsa? Wannan tambayar ya kamata ka yi. Ya aka yi aka wayi gari kabarin Annabi ya shigo masallacinsa? To amsa shine, Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya rubuta littafi mai suna Tahzirus Sajid min Ittikhadhi al-Quburi Masajid, tsoratar da masu sujjada, ma'ana musulmi kenan, daga riƙar kaburbura su mai da su masallatai. To ya kawo tarihin yadda aka yi kabarin Annabi ya shigo masallaci. Na farko dai, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya bar duniya, farkon wanda ya fara expanding masallaci, ya faɗaɗa masallaci, shine Sayyidina Umar. Shi ya fara gyara ginin masallacin Annabi kuma ya faɗaɗa shi. Da ya tashi faɗaɗawa, bai faɗaɗa shi ta ɓangaren gidan Annabi ba, domin gidan Annabi da masallaci katangar a haɗe take. To amma Umar da zai faɗaɗa masallaci sai bai taɓa ɓangaren gidan ba, sai ya taɓa wani ɓangare can. Kaga har Umar ya gama mulkinsa ba a shigo da masallaci a kabarin Annabi cikin masallacinsa ba. Wanda ya sake faɗaɗa masallacin Annabi karo na biyu cikin sahabbai shine Sayyidina Uthman. Shi ma yayi wannan project din, ya ɗauko ma'aikata daga waje, ya ce ku zo ku ƙara mana masallaci, ku gyara, ku yi mana rufi mai kyau yadda ruwa zai daina shigowa, domin har Annabi ya bar duniya masallacinsa sama rufin ganyen dabino ne, in ana ruwa ruwa yana shigowa, kuma rana tana iya ƙone mutum yana cikin masallaci. Da aka yi ce ku zo ku gyara wa mutane masallaci, a yi musu rufi ta yadda ruwa ba zai rinka shigowa ba, rana ba za ta rinka damun su ba, amma kar ku yi abin da zai ɗauki hankalin masallata daga sallah, irin kwalliyar da ake a masallaci mai ɗaukar hankali, kaga mutum a madadin yana sallah ya koma yana kalle kalle. Ya ce kar ku yi irin wannan, Annabi ya hana. To a tarihi, lokacin da aka faɗaɗa masallacin Annabi karo na uku, wanda shine har aka shigo da gidansa.
Babu wani sahabi ɗaya a duniya mai rai, duk sahabbai sun mutu. Su sahabbai ba su yi haka ba. Wanda ya yi wannan ya yi shi ne hijira tana da shekara 111. Sunansa Walid ibn Abdulmalik, ɗaya daga cikin halifofin Banu Umayya. Shi ya yi wannan. Da ya tashi faɗaɗa masallaci bayan musulmi sun ƙara ƙaruwa, masallaci yana musu kaɗan, sai ce a shigo da har gidan. To sai aka shigo da ɗakin Nana Aisha. Wannan shine dalilin shigowar masallacin Annabi cikin kabarinsa cikin masallacinsa. Kaga ba sahabi ba ne yayi, ballantana aikin ka ya zama hujja. Ba shi annabin ba ne yayi, ballantana aikin sa ya zama hujja. Wani shugaba ne daga cikin shugabanni kamar kowane shugaba, kuma aikin sa ba hujja ba ne. A musulunci aikin wannan ba hujja ba ne. Wanda aikinsa yake zama hujja shine ko shi annabin kai tsaye ko kuma sahabbansa. Kuma sahabban musamman khulafa'ul arba'a, halifofin nan guda huɗu, ko Abubakar ko Umar ko Usman ko Ali. Su waɗannan manzala yake duk ayyukan su hujja ne, ayyukan su sunna ce. Alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin. To duk ba su suka yi wannan ba, da haka wani shugaba ne daga cikin shugabanni kawai ya zo yayi. Shi yasa Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani a wannan littafin ya ce tsawon zamana a Saudi Arabia har na batta, duk lokacin da na keɓe da wani sarki daga cikin sarakunan nakan yi masa nasiha in ce ku fitar da masallacin Annabi daga gidansa, domin Annabi har ya bar duniya gidansa daban, kabarinsa daban, masallacinsa daban. Sahabbansa har suka bar duniya gidansa daban, masallacinsa daban, kabarinsa daban. To wannan shine addini, wannan shine hujja. Ba kawai ka je Saudi Arabia kaga ana abu ba shikenan ya zama addini, ba haka ba ne ba. Duk wanda yake ganin duk abin da mutanen Saudiya suka yi addini ne, to bai san inda addini yake ba. Ko shakka babu, duniya babu ƙasar da ta kai Saudi Arabia daraja, ita ce mahaifar Annabi, a nan Ka'aba take, kaza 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 na falaloli da yawa suna nan. Amma aikin mutanen garin tsurarsa baya zama hujja, baya zama hujja, musamman idan aka samu ya ci karo da ayar Qur'ani ko da hadisi, to magana ta ƙare. Da haka aikin mutanen Makka kamar aikin mutanen Najeriya ne. Wanda Ƙur'ani ya tabbatar shine tabbas, wanda Ƙur'ani ya rushe rusasshe ne. Wanda hadisi ya tabbatar shine tabbas, wanda hadisi ya rushe shine rusasshe. To ka fahimci wannan a musulunci, ka gane. Domin mu saboda tsabar san addinin mu a irin ƙasashen mu na Afirka, musamman Najeriya, sannan kuma ga tarin jahilci, to muna ɗauka duk larabci ma Ƙur'ani ne. Shi yasa za ka ga kwalin madara Lahada, Lahada wannan wacce ake kawo ta daga ƙasashen Larabawa, da irin su lona ɗin nan, lona za ka ga an rubuta ta da lamun da wawun da nun guda da alif baki. To Bahaushe in ya ga wannan baya yarda a sa a bola, saboda ya ɗauka Ƙur'ani. Wasu kalmomin na larabci fa a shari'a aka rubuta amma da larabci, amma shi idan ya gani sai ya girmama a cire daga bola. A ga wannan jahilci ne. Ba duk larabci ba ne ba Qur'ani, ba duk larabci ba ne ba hadisi. Larabci yare ne kamar kowane yare tare da darajar da yake da shi. Kuma a cikin Larabawa akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza, akwai musulmi, akwai kafirai. Da haka aikin su baya zama hujja. Allah bai bautar da mu da mu bi Larabawa ba, ya bautar da mu ne da mu bi Qur'ani, mu bi sunna. Da haka abu in ya ci karo da Qur'ani da sunna, ba ruwanka da cewa kaga ana yi a Saudiya, ba za ka yi ba, bai zama hujja ba. Ina fatan mai wannan ya fahimta. To sannan abu na ƙarshe da zan tsaya a kai, magana cewa wai akan kabarin Annabi har an yi wani abu kamar akwati, wannan ƙarya ne. Duk wani kabari da ake ɗauko maka hoto an lulluɓe shi da wani koren ganye, a koren mayafi kaza kaza, a ce ƙarya ne, ba kabarin Annabi ba ne ba, ba kabarin Annabi ba ne ba. Ibn al-Qayyim yana faɗa tun shekara 800 baya da ta wuce a baya, domin Ibn al-Qayyim ya rayu ne a ƙarni na 7 zuwa na 8, yanzu muna ƙarni na 14 zuwa na 15. Kaga tun wajen shekara 700 da suka wuce baya ya ce wannan abin duk da ake faɗa ƙarya ne. Na farko tukuna ba wanda ya isa ya shiga wannan wajen da kyamara, babu shi. Hasali su shugabannin Saudi Arabia sun yi abubuwa na rikitar da kwakwalen mutane akan kabarin Annabi. Yanzu baka isa ba directly ka ce ga inda kabarin yake. Sun batar da hankalin mutane, gini suka yi na wawantar da kwakwalen mutane, saboda sun san masu zuwa don shirka. Sannan in ba ku manta ba, a tarihi a shekarun baya, kila shekara 70 zuwa sama, an taɓa samun kes fa da ƙasar Iran wanda suka je da nufin su haƙe kabarin Annabi su tafi da shi. An samu wannan kes ɗin.
Wanda wannan shi ya ja Saudi Arabia ta hana Iran zuwa aikin hajji tsawon shekaru. Aka dakatar da su saboda kes da aka samu da su, sun je sun kama gida a Madina a kusa da masallacin Annabi, suka rinka haƙa ta ƙarƙashin ƙasa, suna ta haƙa, wai suna so sai sun kai inda kabarin yake sun ɗauke shi. Allah cikin hikimarsa, mutane masu daraja a Saudiya, malamai, suka rinka mafarki na ban tsoro, akwai wani abu da yake faruwa a garin nan. Har a ƙarshe aka sanar da hukuma, hukuma ta tsananta bincike har aka gano su cewa ga abin da ake yi. To da haka wannan yasa sun yi wa wajen shiri da tanadi da tsaro na musamman. An sa gini wanda ya shiga ƙasa sosai, kuma ba gini na bulo da bulo ba, gini na ƙarfe aka sa, aka yi duk abubuwan da aka yi don a tsare wannan waje. Da haka duk wani abu da za ka gani yau a ce maka ga wani kabari da wani gini kamar keji a samansa, ga wani koren, duk damfara ce, ƙarya ne, ƙarya ne. Da haka ya kamata mu gane irin wannan abubuwa. Allah ya sa mu dace. Mai takarda ta gaba ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ce, shin malam, menene hukuncin envelope da ake bayarwa a ofis? Ya ce bayan salary, bayan allowances wanda alert ake yi, ya ce to kuma za ka ga ana ba da envelope, shi kuma cash ake bayarwa, wata rana ma har dala ake bayarwa. Ya ce to shi yana tsoron hadisin da ya ce mutumin da ya ci haram, ya sha haram, ya tufata da haram, Allah baya karɓa addu'arsa. To kuma yana tsoron ya mayar kar a yi masa sharri. To ko shakka babu haka ne, idan dai wannan kuɗi ba na halaliya ba ne, ba ka'idar aiki ba ce, wani zalunci ne, wani almundahana ne, to bai halatta ka karɓa ba don ka tsare addininka. Amma idan ya zama in ka ƙi karɓar kuma za a cutar da kai, to ka karɓa sai ka je ka raba wa mabukata. Kamar kuɗi ne na interest da banki suke sa maka in kai musu ajiya. A ka'idar musulunci ka ci wannan kuɗin haramun ne, amma kuma ba za ka bar wa banki ba, karɓowa ake yi. Kuma in ka karɓo ba a kawowa masallaci, ma'ana ba a gina masallaci da irin waɗannan kuɗin, ba a maintenance na masallaci da irin wannan kuɗin. Amma ana iya wa talakawa abinci su ci, ana iya biya wa marayu kuɗin makaranta su yi karatu, ana iya haƙa kwalbati, ana iya yin rijiyar burtsatsai ko boreholes da duk irin abubuwa dai na community development, na taimakawa al'umma da taimakon kai da kai. To ana iya irin wannan da waɗannan kuɗaɗen. To da ka irin wannan shi ya kamata kai ma ka yi da wannan kuɗin naka, kuma Allah ya riƙe imaninka, Allah ya tsare maka imaninka. Ya tambaya ta gaba ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malam, barka da warhaka. Barka ka dai. Yace, malam, dan Allah ina buƙatar a taya ni da addu'a akan wani ibtila'i da nake fama da shi a rayuwata. Na gode, a sha ruwa lafiya. To Allah madaukin sarki ya yaye maka, Allah ya mayan maka da alkhairi, kuma ya sa ya zamo kafara, ya sa ya zamo silar wata ɗaukaka. Mai tambaya ta ƙarshe ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ce, malam, tambaya da ita ce, idan mutum ya zo yin istihara, idan ya zo daidai inda zai faɗi buƙatunsa, zai iya faɗa da yaren da yake ji? Eh, zai iya. An gane ko? Mutum yana da damar ya yi addu'a da yaren da yake ji, sai dai in ya iya larabci to ba a son haka a sallah. A sallah in dai ka iya larabci, to duk addu'o'inka da za ka yi ma da larabci ake so ka yi su. Amma idan baka iya ba, to ka yi da duk yaren da kake ji. Allah subhanahu wa ta'ala yana jin kowane yare, kuma yana biyan buƙata in an roƙe shi da kowane yare. Sannan ce zai iya yaren da yake ji, zai iya faɗan bukatunsa ko da sun fi ɗaya, ma'ana a wajen istihara kenan. Idan mutum yana istihara sai zo daidai inda zai faɗi bukatunsa, ba a ce dole sai buƙata ɗaya ba. Ko istihara akan abu 1000 kake yi, in ka zo wajen sai ka lissafa su gaba ɗaya, abu kaza da abu kaza da abu kaza da abu kaza. Ya ce kuma mutum zai iya yi ko da ya riga ya fara abin da zai yi istihara a kansa? A'a. Wani istihara, istihara ka ba Allah zaɓi. To ka'ida ba za ka ba wa Allah zaɓi ka ce ya zaɓa maka ba, sai ka yi zeroing ɗin mind ɗinka, sai ya zama zuciyarka ba komai. Yanzu abubuwa ne guda biyu, ko yi ko bari. To kar ka fara kowanne, sai ka tsaya sai ka ce Allah zaɓan mun. To duk wanda Allah ya zaɓan maka, za ka ji zuciyarka ta fi kwanciya da shi.
Ko da ba shi da kake so ba, sai ka ji ka dawo yanzu shi kake so. Wannan shine ma'anar istihara. Amma a cikin abubuwa guda biyu kana son ka yi ɗaya, Allah ya zaɓa ma ɗaya daga ciki, sai ka fara yin ɗaya. To ai ka zaɓa wa kanka, me kuma kake so a yi maka? Ka riga ka zaɓa. Da haka ita istihara kafin a yi abu ake yin ta. In ka riga ka fara yin abu, to magana ta ƙare, ka riga ka zaɓa wa kanka. Duk mutumin da ya riga ya zaɓa kuma baya cewa a yi masa zaɓi, tunda ya riga ya yi wa kansa da kansa zaɓi. Allah ya sa mu dace. A darasin mu na jiya mun tike da ƙarshen aya ta 38 cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara.
Da bakwai.
Da bakwai ko? To yau za mu tashi farkon aya ta 38, haka ne, faɗin Allah: qul nahbitu minha jami'a.
Fatalaqa Adamu, ba mu karanta ba. Ba mu karanta fatalaqa Adamu.
To. To za mu koma farkon aya ta 36 kenan ko da bakwai? Da shida. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
Allah ya ce fatalaqa Adamu min rabbihi kalimat, sai Adamu ya karɓi wasu kalmomi min rabbihi, daga wajen ubangijinsa. Ma'ana Allah ya miƙo masa, shi kuma ya karɓa. Ya miƙo masa ta hanyar kimsa masa a zuciyarsa, ya masa ilhama, kawai ya ji kalmomin sun shiga ransa, shi kuma sai ya faɗa wa Allah. Domin Allah ne daman ya so ya yafe masa, don haka kuma sai ya zaɓa masa kalmomin da zai yi amfani da su ɗin ya nemi gafara a wajen Allah, shi kuma Allah sai ya gafarta masa. Ubangiji madaukakin sarki bai faɗi kalmomin ba a nan, to amma ya faɗi su a ayoyin suratul A'raf. Kalmomin su ne: rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Ubangiji, lalle mu mun zalunci kawo kanmu, in baka gafarta mana ka ji kanmu ba, lalle za mu zamo cikin asararrun bayi. Adam yana nufin da shi da matarsa. Shi yasa a waccan aya cikin suratul A'raf, qala rabbana zalamna anfusana, su biyun suka faɗa. To amma a nan an ce Adamu ne kawai ya karɓi kalmomin, ba a ce ita Hawwa'un ba. Malamai suka ce hadda Hawwa'un, sai dai ka'ida ta taglibi, rinjayar da ɓangaren maza akan mata, tunda shi Adamu shine shugaba, shine namiji. Idan an ce Adamu ya karɓa, ana nufin ita ma matar ta karɓa. Ko kuma wasu malaman suka ce a'a, shi Adamu shi ya karɓi kalmomin daga wajen Allah, amma daga baya sai ya koya wa matarsa. To amma da za su roƙi gafara kuma sai suka yi su biyu, shi ya faɗa, ita ma ta faɗa. Shine ma'anar qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Bisa ga qira'ar jumhur, fatalaqa Adamu, sai ya zama Adamu shine fa'ili, sai Adamu ya karɓi min rabbihi kalimatin, wasu kalmomi daga wajen ubangijinsa. Amma akwai qira'ar fatalaqa Adama min rabbihi kalimatun, sai zama kalimatun su ne fa'ili, Adamu sai zama maf'ulun bihi. Ma'ana sai wasu kalmomi suka riski Adamu min rabbihi, daga wajen ubangijinsa, ba wai shi Adamu ya karɓi wasu kalmomi daga wajen ubangijinsa ba. To koma dai wanne ne daga cikin biyun biyu ya faru, kalmomin sun zo kuma Adamu ya karɓa. Da haka Ubangiji ya ce qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. To cewa kalmomi daga wajen Allah Adamu ya karɓa, kamar yadda na gaya mana, su ne waɗancan na cikin suratul A'raf wanda Qur'ani ya fassara da kansa. To amma akwai waɗanda suke cewa wai Adamu tawassuli yayi da zatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wai lokacin da Annabi Adamu yayi laifi, ya tabbata yayi laifi, nadama ta kama shi, to daman wai ana gama halittar Adamu da aka busa masa rai, da ya juya ya kalli al'arshi sai ya ga sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama haɗe da sunan Allah, ma'ana kalmar shahada la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Wai tun daga nan sai Adamu ya gane lallai ne wannan suna yana da matsayi a wajen Allah. To da haka da Adamu ya yi laifi sai ya ce Allah ka ji kaina ka yafe min albarkacin mai wancan suna. To wannan magana ƙarya ce, babu ita a addini, babu ita a ilimi, kawai magana ce ta soki burutsu da ka. Da ka kalimatun da Annabi Adamu ya karɓa daga wajen Ubangiji su ne qala rabbana zalamna anfusana. Imamu Suyuti ya ce wannan shine abin da haka Qur'ani ya fassara kalimat wanda a nan ba a faɗe su ba, amma a can sai ya faɗe su, su ne qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. To kuma wannan sai ya nuna ita wannan kalmar qala rabbana zalamna anfusana, ko baka sa qala din ba, idan kana so ka nemi gafarar Allah in kai laifi sai ka ce rabbi inni zalamtu nafsi zulman kathira.
Wa in lam taghfir li wa tarhamni la akunanna min al-khasirin. Wannan kamar daidai yake daga ce astaghfirullah, daidai kake daga ce wa atubu ilaika ya Allah. To da kalmomi ne da suke nuna tuba da neman gafara a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan idan kai ka ce Annabi Adamu ya yi tawassuli ne da zatin annabi dan Allah ya yafe masa, in a tunanin ka wai ka faɗi haka ne dan ka yabi annabi, to ba yabansa kai ba, shi annabi ba a yabansa da ƙarya. Hasali laifi kai masa, domin duk wanda ya wa annabi ƙarya, manzo Allah ya ce sai an sa shi auta. Kuma Allah madaukakin sarki ya nuna mana ƙarya a cikin addini na daga cikin manya-manyan laifuffuka, ana haɗa ta da shirka. Qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal ithma wal baghy bighayri al-haqqi wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. Shine qaulun ala allahi bila ilm. Ka ce Allah ya ce alhalin bai ce ba, ka ce haka yake a addini alhalin ba haka ba ne ba. Shi yasa Allah yake wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halal wa hadha haram litaftaru ala Allah alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allah alkadhiba la yuflihun. Da haka ya ɗan uwa, mu zama wayayyu akan addinin mu. Shi addinin musulunci baya buƙatar ƙarya, baya buƙatar ƙage. Addinin musulunci imani ake da buƙata da biyayya. Amma kawai ka zo ka shirya wata tatsuniya, ka shirya wata ƙarya, wai kana ganin da wannan zaka yabi annabi, ko a ƙarya ne. Masu hankali suka ce duk mutumin da kaga sai an yi ƙarya ake yabansa, to daman bai da abin da ya kamata a yabe shi da shi na gaskiya ke. Amma in mutum yana da abubuwa na gaskiya, to baya buƙatar sai ka yabe shi da ƙarya. Ka faɗi gaskiyar, gaskiyar ta isa. Da haka wani yake cewa wa malhulli illa zinatun min naqisatin yutammimu min husnin idza al-husnu qassara wa amma idza kana al-jamalu muwaffaran ka husnika lam yahtaj ila an yuzawwara. Duk inda kaga ana kawo kayan kwalliya a makala nan, a cika can, a tashi can, to ai kyau ne bai cika ba. Amma idan kyau ya cika, baya buƙatar kayan kwalliya. To da haka kyan manzon Allah ya cika, baya buƙatar kayan kwalliya, baya buƙatar sai an yi fojari, baya buƙatar sai da an yi ciko an ɗaga can. Manzon Allah yana da kyawawan ɗabi'un da iya su in ka yabe shi da su sun isa. Amma ka ce sai kai masa ƙarya, sai ka faɗi abin da bai faɗa ba, sai ka yi wa Allah ƙarya, sai ka faɗi abin da Allah bai faɗa ba, wai duka ce so kake ka nuna kai masoyin annabi ne, kai mai yaban annabi ne, to wannan ƙarya ne, wannan ba addini ba ne. Daga nan aka fara samun matsala a addini. Da haka addinin musulunci babu ƙarya a ciki, babu aringizo, babu cike-cike da ƙare-ƙare. To da haka Ubangiji madaukakin sarki ce innahu, lalle ku sani shi Allah, huwa tawwab, shine mai karɓar tuba, al-ghafuru ar-rahimu, sannan kuma shine mai jin kai. Kamar yadda yake wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma hatada. Lalle ni mai gafara ne ga wanda ya tuba kuma ya aiki na ƙwarai ya dawo kan tafarki na shari'a. Allah ka karɓi tuban mu. Sai Allah ya ce
قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
To a nan da Allah Maɗaukakin sarki ya ce Adamu ya karɓi kalmomi sannan kuma ya nemi gafara a wajen Allah, fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi. Annabi Adamu ya nemi tuba a wajen Allah ta hanyar wasu kalmomi da ya amfani da su, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi tubansa. To shin iya tuba kaɗai Allah ya karɓa na Annabi Adamu ko kuma ya ƙara masa da wani abu? Lallai Allah ya karɓi tubansa, sannan kuma daga nan Allah ya shiryar da shi, ba a sake jin Adamu ya sake saɓa wa Allah ba tun daga nan. Shine a cikin suratu Taha sai Allah madaukakin sarki ce thumma jtabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada. Sai Allah ya zaɓe shi daga nan ya zama annabi, sannan ya karɓi tubansa, sannan kuma ya ɗora shi akan shari'a. To shine malamai suka ce wannan shine bambanci tsakanin laifin annabawa da wanda ba annabi ba. Yanzu kai sai kai shekara ɗaya kana laifi iri ɗaya, kullum kana Allah na tuba, gobe kana komawa. Mutum zai yi laifi yau ya ce Allah na tuba, kila wani kaga har imani ya kama shi har ya kuka, amma ba shi ya sha iskar duniya kwana biyu zaka ga ya sake komawa. To su annabawa ba sa haka. Annabi yakan iya yin laifi, amma fa idan ya tuba baya sake komawa wannan laifin har abada.
Shi yasa a tarihin Annabi Adamu sau ɗaya ya taɓa saba wa Allah, shine wannan cin bishiyar da ya yi, tun daga nan bai sake ba. A tarihin Annabi Musa sau ɗaya ya kisan kai, tun daga nan da Allah Maɗaukakin sarki ya yafe masa bai sake ba. Ubangiji madaukakin sarki ya ce fa wakazahu Musa fa qada alaihi qala hadha min amali shaytan innahu aduwwun mudillun mubin qala rabbi inni zalamtu nafsi fa ghafara la faghfir li fa ghafara la innahu huwal ghafurur rahim. Da haka Allah subhanahu wataala ya ce Annabi Musa ya yi kisan kai, amma daga nan ya yi nadama, ya ce Allah, wannan aikin shaiɗan ne, na zalunci kai ka gafarta mu. Allah ya ce sai na gafarta masa. To daga nan ba za ka sake ji a kisar Annabi Musa kuma inda ya sake yin wani laifin ba makamancin wannan. Da haka annabawa suna da bambanci da 'yan adam, gama garin 'yan adam, ta fuskar sabon Ubangiji. Akan iya samun annabi ya yi laifi, amma daga nan in Allah ya nuna masa, ya yi masa faɗa, to baya sake yi. Shine ma'anar walam yusirru ala ma fa'alu, ba sa dogewa akan abin da suka aikata na kuskure a baya. To sannan malamai suka ce ba zai yi ma ta wani kaulin ka ce da su annabawa ba, domin duk annabawan da Allah ya ce sun yi laifi to sun yi ne kan su zama annabawa. Annabi Musa ya kisan kai kafin ya zama annabi ne, domin a ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki ce faghfir li faghfara la innahu huwal ghafurur rahim, Allah ya gafarta masa. Daga baya sai Allah madaukakin sarki ya zo ya zaɓe shi sai ya zama annabi. Shi yasa cikin abubuwan da Allah yake gaya masa na ni'ima kafin ya mai da shi annabi ya ce wa qatalta nafsan fanajjaynaka min al-ghammi wa fatannaka futuna wa labista sinina fi ahli Madyana thumma ji'ta ala qadarin ya Musa, sannan ya ce wasfana'atuka li nafsi. To kaga shi ma Adamu thumma jtabahu, sannan bayan abin da ya faru ya faru, sannan ne Allah ya zaɓe shi. Ma'ana Adamu ya ci bishiya lokacin bai zama annabi ba, Musa ya yi kisan kai lokacin bai zama annabi ba. To da haka waɗansu malamai suka ce ko da laifin ma na annabawa za ka samu suna yi ne kafin su sani, suna yi ne kafin Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓe su ya musu baiwa ta annabta. To da haka dai Allah subhanahu wataala ya nuna cewa bayan wannan abin ya faru, Annabi Adamu ya zama annabi, kuma Allah ya ɗora shi akan turba madaidaiciya, bai kuma sake aikata wannan laifi ɗin ba. To shine Allah madaukakin sarki ce duk da haka kulna, sai muka ce da Adamu da matarsa Hawwa'u ihbitu minha jami'an, ku dai sauka daga aljanna baki ɗaya. Magana kun yi laifi kun nemi gafara an yafe muku, duk wannan haka ne, amma kuma ku ci gaba da zama a aljanna wannan ba zai yi ba, ku fita daga aljanna ku sauka. Wannan shine ma'anar ihbitu minha jami'an. A jiya na gaya mana kalmar ihbitu ba'dukum li ba'din adu, ku sauka shashin ku da shashi za su ci gaba da zama abokan gaba. Me yasa aka kawo lamirin jam'i alhalin Adamu ne da Hawwa? Wasu malamai suka ce saboda a larabci mutum biyu ma jam'i ne, jam'i yana farawa ne daga biyu. To amma duk da haka akwai malaman da suke cewa eh, amma akwai wani dalili da yasa Allah yake magana da Adamu da Hawwa'u da lamirin jam'i, ya ce ku a madadin ku biyu sai ce ku, wanda ku za ta nuna da yawa ba iya biyu ba ne ba. Waɗansu malamai suka ce ai a lissafin akwai Iblis, da haka shi ma yana cikin wanda aka ce ihbitu min jami'an, ku fita. A ciki kuma wai akwai macijiya nesa, an gane ko? Akwai wani nau'i na macizai wanda ake kira da suna nesa, wacce ita ba ta sara sai dai haɗiya. Suka ce to nesa tana ciki. A ƙissoshi da aka samu na Yahudawa na Isra'iliyat, wai ai shedan bai iya shiga aljanna ba, kamar yadda mun faɗa a jiya, shedan baya cikin aljanna. Ba wani dalili la a Qur'ani wala a hadisi da ya nuna shedan ya kasance a aljanna tare da Adamu. A'a, shedan dai yana sama tare da mala'iku, Adamu kuma an halicce shi a sama a wajen aljanna. Daga baya kuma aka ce uskun anta wa zawjuka aljanna, ku shiga aljanna kai da iya matarka. To da haka shedan baya cikin aljanna. Sai suka ce eh, tabbas shedan baya cikin aljanna, amma nesa ce ta yi sumogalin ɗinsa. Da haka akwai wata macijiya a aljanna, sai shedan ya haɗa baki da ita sai ta haɗiye shi. Da ta haɗiye shi sai ta yi smogalin ɗinsa sai ta kai shi aljanna. Da haka sai ta yi amansa a cikin aljanna, wai daga nan ne ya samu dama ya ɓatar da Adamu. To shine da Allah zai kori Adamu da Hawwa'u daga aljanna sai ya haɗa hashi da ita nesar, ya ce ihbitu min jami'an, duk ku fito. Wannan magana kai da kaji ta kasa akwai abin dariya, wai yaro ya tsinci haƙori. Ya za a ce anewa Allah su mogalin? Yo, gwamnati ta gaske ma ba a yi mata su mogalin, ballantana Allah. Ita kuma mesa saboda tsabar rashin kirki ta rasa wanda za ta yi wa su mogalin sai Allah, kuma aljanna.
Wai suka ce wai daga nan ne Allah ya tsine mata, ya zama ita ba ta sara sai dai ta haɗiya. Kaga wannan ma ƙarin ƙarya ce akan ƙarya. Da aka magana cewa mesa ta yi smogalin ɗin shedan ta haɗiye shi ta kai shi aljanna ta yi amansa, ƙarya ne. To amma abin da wani zai ce, to in kun ce shedan bai shiga aljanna ba, ta yaya aka ya samu ikon ya batar da Adamu? To shedan ya samu ikon batar da Adamu ne ta hanyar waswasi, jefa waswasi. Saboda shi shedan Allah ya masa wata halitta, yana da network a zuciyar kowane ɗan adam. Yanzu idan shedan yana so ya magana da kai, ba sai ya zo inda kake ba, daga nisan duniya zai maka magana, zuciyarka sai ta karɓa. Yana da network a zuciyar kowa. Wannan shi ake kira da suna waswasi. Kawai ka ji ana saƙa maka abu a rai. To shedan yana da wannan damar. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya fassara cewa shedan ya batar da Adamu ne ba kai tsaye ba, ba gaba da gaba ba. Shi yana wajen aljanna, Adamu yana cikin aljanna, yake jefa masa waswasi ta hanyar network da ya haɗa zuciyarsa da shedan. Shine Allah ya ce fa waswasa lahum ash-shaytan, sai shedan ya jefa musu waswasi. Fa qala ya Adamu hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla. Waswasi shine ya ce da Annabi Adamu, ba ka san in nuna maka wata bishiya wacce idan ka ci ta ba za ka mutu ba, sannan kuma mulkin ka zai ta dawwama? To da haka wannan ya faru ne ta hanyar waswasi, amma ba ta hanyar wai wata macijiya ta ɗauki shaidan ta jefa shi ba. To kila daga nan ne waɗanda suke da aƙidar cewa shehun su zai ɗauki mutane a aljihu ranar lahira ya su mogal ya kai su aljanna, to shi ma kila ko satar amsa waccan macijiyar ce. To da haka dai ya ɗan uwa mu sani, wannan wasa da hankali ne kuma wasa da Allah ne, rashin sanin waye Allah. Wai ka ce wai za ka yi wa Allah su mogalin, ka shigar da wani abu inda Allah baya so a shigar da shi, wannan ba zai yi ba. Su da haka duk waɗannan maganganun ƙaryayyaki ne, an ji su ne daga Yahudawa, ba Allah ne ya faɗa ba, ba annabi ne ya faɗa ba. Kuma Allah ya riga ya gaya mana su daman suna yin ayoyin ƙarya sai su sa a littafin su. Fawailul lil ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila fawailul lahum mimma katabat aydihim fawailul lahum mimma yaksubun. To yanzu dai ka ji ba macijiya bace, babu wani batun macijiya, ba maganar Iblis ba ne, babu maganar Iblis a cikin aljanna. To duk da haka me yasa Allah yake cewa Adamu da Hawwa'u ihbitu minha jami'an, ku fito ku da yawa? Sai wasu malaman suka ce ai saboda a lokacin ‘ya'yan Adamu gaba ɗaya mu kenan muna cikin jikinsa, ƙwayayen halittar ‘ya'yan da zai haifa a duniya duk suna tare da shi, hakanan suna tare da matarsa Hawwa'u. To Allah yana magana da su ne da sigar jam'i saboda akwai ‘ya'yansu a tare da su. Shi yasa a tarihi Annabi Adamu ba a yi masa haihuwa ko ɗaya a aljanna ba. Nana Hawwa'u ba ta fara haihuwa ba sai da aka duro da ita da Annabi Adamu duniya. Kuma kamar yadda hadisi ya nuna, Nana Hawwa'u da Annabi Adamu haihuwa 30 suka yi, ciki 30 Hawwa'u ta haifa a duniya, kuma kowane ciki twins ne, tagwaye ne, namiji da mace, namiji da mace, haka ta rinka haifa. To sai Allah madaukakin sarki yasa suke haɗa ƴaƴansu aure, domin a wannan lokacin babu wani gida in ba gidansu ba, ba inda za a nema a aure sai a nan, ba mai neman sai ɗan nan, sai aka rinka tuwo na mai na. Da haka sai Allah ya ce duk lokacin da aka haifi ƴaƴa tagwaye namiji da mace, aka sake haihuwar namiji da mace, to namijin wannan shi zai auri macen wannan, macen wannan ita za ta auri namijin wannan. Haka suka ta haɗa aure a tsakanin 'ya'yansu har duniya ta ci gaba da yaɗuwa. Wanda sakamakon wannan ne aka samu fitina ta ɓarke tsakanin wasu guda biyu. Ɗaya ya ce shi dole wacce suka fito ciki ɗaya zai aura saboda ta fi kyau, ita waccan ɗin da za a haɗa shi da ita ta ɗaya cikin shi ba ta yi masa ba. To daga nan ne aka samu rigima a ƙaulin malaman tarihi tsakanin Habila da Ƙabila. Wallahu ta'ala a'lam. To da dai Allah ya ce qul nahbitu minha jami'an, muka dai sake cewa da su ku fito daga aljanna gaba ɗaya. To babban abin da za mu lura a nan ya ƴan uwa shine sabon Allah yana gadar da tsiya. Ku ga dai arziki irin na aljanna, ku ga matsayi irin na Annabi Adam. Mun faɗi darajojin da shi kaɗai Allah ya wa a duniya, bai taɓa yi wasu ba in ba shi ba, ko a cikin annabawa. Shi Allah ya halicce shi da hannunsa, ya busa masa rai da kansa, ya sa mala'iku duk suka yi masa sujada. Ba a taɓa yi wani ɗan adam ba wannan in ba Adam ba. Amma duk da haka da Adam ya saba wa aljanna, da ya saba wa Allah, Allah ya ce fita daga aljanna. To kai ma wani abin da ya ja aka kore ka daga ofis ɗinka saban ka ne. Wani abin da ya ja jarinka ya karye saban ka ne. In dai saƙo yana taɓa annabawa ya sa su ci baya a rayuwa duk da matsayinsu a wajen Allah, to wallahi ba wanda zai taɓa Allah Allah ya ƙyale shi.
Wannan ka'idar Allah ce, in ka taɓa shi sai ya taɓa ka, ko ya taɓa ka a aikinka, ko ya taɓa ka a kasuwancinka, ko ya taɓa ka a sana'arka, kai ko ya taɓa ka har a lafiyarka. To da haka ya kamata mu gane sabo yana da shi'umanci, sabo yana da illa. Yana daga cikin illolin sabo, ko iya shi kadai aka bar mu da shi ya ishe mu, shine duniyar ta ƙi mana daɗi, duniyar ta ƙi daɗi. To inda iya wannan kadai sabo zai mana na illa, to ya gama da mu. Ballantana kuma in ba a yi wasa ba sai an je kuma an tadda shi'umancinsa a lahira, yana nan yana jira. Da haka Allah ya ce zahabar al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Duk barnar da kuke ganin ta faru a duniya, wata ma har a cikin teku, hannuwanku suka jawo, laifukanku suka jawo. Gurɓatar yanayi ne, tashe-tashen hankula ne, rashin albarkar tattalin arziki ne, rashin samun zaman lafiya, rashin haihuwan mata, bushewar ƙasa, ya bazuwar hamada, duk wannan laifukanmu ne suke jawo mana. Da haka mu yarda da wannan. Wannan shine abin da Allah subhanahu wataala yake so ya nuna mana a aikace a cikin kissar Annabi Adamu a nan. Da haka Allah subhanahu wataala yake duk da haka muka ce fita dai daga aljanna. Fa in ma ya'tiyannakum minni hudan, lallai shari'a za ta zo muku daga wajena. Ma'ana ku je duniya ku rayu a ƙasa, kuma zan ci gaba da turo muku annabawa, zan ci gaba da saukan muku da littattafai. Shine ma'anar in ma ya'tiyannakum minni hudan, lallai shari'a za ta zo muku daga wajena. Faman tabi'a hudaya, duk wanda ya bi shari'a ta, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, ba za su ji tsoro ba dangane da makoma a gobe kiyama, kuma ba za su yi takaici ba idan mutuwa ta riske su dangane da duk abin da za su bari na duniya. Duk mutumin da zai mutu abubuwa guda biyu suke taso masa: tsoron me zai je ya tara a lahira, da kuma baƙin cikin me zai tafi ya bari na duniya. Kila ka gina gida, kila ka bar 'ya'ya, kila ka bar dukiya, kana jin haushin zaka tafi ka batta. To sannan kuma ita lahira baƙon waje ne, baka san me zaka je ka tarar ba. To duk mutumin da ya guzurin imani a lokacin mutuwa, Allah zai ɗauke masa tsoron me zai je ya tarar a gobe kiyama, tsoron me zai je ya tarar a kabari, tsoron me zai je ya tarar a lahira. To haka nan damuwa na gidan da zai bari, matar da zai bari, ƴaƴan da zai bari, dukiyar da zai bari, duk wannan damuwar Allah zai ɗauke masa. Musamman Allah yake turo mala'iku, idan kai mutumin kirki ne zaka mutu, su taimaka wannan huɗubar da rarrashi da kwantar da hankali. Ubangiji ya ce innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu. Waɗanda suka ce Ubangijinmu shine Allah, ma'ana suka furta kalmar shahada da baki, thumma istaqamu, kuma suka tsaya suka jajirce wajen aiki da abin da Allah ya ce a yi gwargwadon iko, tatanazzalu alaihimul mala'ika, in sun zo mutuwa mala'iku suna zuwa, za su rinka cewa da su Allah ta kafu wa la tahzanu, kar ku ji tsoro, lahira ba matsala, an share muku hanya. Kar ku yi takaici dangane da abin da za ku bari a duniya, ko me kuka bari a duniya Allah zai ninka muku shi a lahira. Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, albishirun ku aljannan nan da aka yi muku alkawari ita za ku je ku tarar. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya, mu ne muka rayu da ku a duniya dan ba ku ganin mu ne, amma duk shige da fitan ku tare da mu kuke yi, da haka mu shaida ne. Wa fil akhirah, kuma mu za mu ci gaba da rayuwa da ku har a lahira, a aljanna ma tare da mala'iku za ka rayu. Bambancin kawai a duniya ba ka ganin su, a aljanna za ka rinka ganin su. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Mala'iku za su rinka shigowa su yi maka sallama, ku gaisa da Jibrilu, ku gaisa da Mika'ilu, ku gaisa da Israfilu, amma a duniya ba ka ganin su, ku gaisa da Raqibu Atidu. Da haka za su ce nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum, kuma duk abin da kuke sha'awa in kun je lahira za ku tara, a aljanna akwai duk abin da kake sha'awa. Wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un. Sai Allah ya ce nuzulan min ghafurir rahim, wannan masauki ne na musamman daga Ubangiji mai gafara kuma mai jin kai, shine Allah subhanahu wataala. To a ce Allah ne zai baka masauki, ai kaga masaukin nan ba ƙarami ba ne. Kamar kai ne a ce ka zo Abuja amma bakon shugaban kasa ne, da haka shugaban kasa ne zai baka masauki, ai kaga masaukin ka babban masauki ne. To ballantana a ce ubangijin talikai shi zai baka masauki, kai bakonsa ne, to masaukin ka zai zama babban masauki mai ban kai. A wata ayar Allah ya ce fa in ma ya'tiyannakum minni huda faman ittaba'a hudaya fala yadhillu wa la yashqa. Ubangiji ya ce lallai shari'a ta za ta zo muku, duk kuma wanda ya bi shari'a ta fala yadhillu ba zai bata ba, wala yashqa kuma ba zai yi tsiya ba.
Sawa'an tsiya ta duniya ko tsiya ta lahira. A duniya akwai tsiya, a lahira ma akwai tsiya. Tsiyar duniya shine abin da zaka ci yafi ƙarfinka, abin da zaka sha yafi ƙarfinka, mazauni yafi ƙarfinka. Wannan tsiyar duniya kenan. To mai imani baya tsiyar duniya. Allah yakan baka natsuwa da kwanciyar hankali da yaye maka damuwoyi ko da bai baka kuɗi ba. Ita kuma tsiyar lahira shine ka shiga wuta. Wa amma alladhina shaqu fa fin nari lahum fiha zafirun wa shahiq. Waɗanda suka zama matsiyatan lahira, Ubangiji ya ce fa fin nari, wuta za mu sa su, lahum fiha zafirun wa shahiq. Ita kuma wuta tana da kuka guda biyu, kukan farko da kukan ƙarshe, kamar muryar jaki. In jaki zai ihu, da farko zaka ji muryar nau'in ta daban, a ƙarshe kuma sai ka ji ya sake canja murya. To ita ma wuta haka take, in za ta yi ihu, farkon sautinta daban, ƙarshen sautinta kuma daban. Na farkon shine zafir, na ƙarshen kuma shine shahir. Lahum fiha zafiru wa shahir. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sai Allah ya ce
والذين كفروا
amanu ko والذين kafaru, na'am.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah ya ce wallazina kafaru, su kuma waɗanda suka kafirce bayan na turo da annabawa, na saukar da littattafai. Ubangiji madaukakin sarki ce wa kazzabu bi ayatina, suka karyata ayoyina, ulaika, irin waɗannan, ashabun nari, su ne ɗan wuta, hum fiha khalidun, waɗanda za su dawwama a ciki. Allah ya tsare mu. Sai Allah ya ce
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
To yanzu mun gama magana akan munafukai, aya 13 da ta magana akan munafukai daga nan ta cike. Yanzu za a shiga magana kuma akan Yahudawa. Yahudawa su ne jikokin Annabi Ibrahim ta hanyar ɗansa Annabi Yaqub, Annabi Ishaq, shi kuma ta hanyar ɗansa Annabi Yaqub. Asali Annabi Ibrahim ya haifi ‘ya'ya manya wanda aka fi sani guda biyu, amma ba su ne kaɗai ‘ya'yansa ba. Babban ɗan Annabi Ibrahim shine Annabi Ismail, mai biye masa shine Annabi Ishaq. Tsakanin Annabi Ismail da Annabi Ishaq, malaman tarihi suka ce shekara 10 ne. To waɗannan ‘ya'ya guda biyu manya na Annabi Ibrahim su suka haifi manya-manyan al'ummomi guda biyu a duniya. Annabi Ismail ya haifi ‘ya'ya da yawa, amma cikin ‘ya'yansa akwai Quraishu, Kinana kai, akwai Kinana. Kamar yadda manzo Allah ya faɗa a cikin hadisin Tirmidhi, ya ce inna Allah astafa min walad Ibrahima Isma'ila. Allah a cikin ‘ya'yan Ibrahim ya zaɓi Isma'il. Isma'il shi Allah ya fi so a ‘ya'yan Ibrahim. To shi ma kuma Isma'il yana da ‘ya'ya, daga cikin ‘ya'yan akwai Kinana. Wasafa min walad Isma'il Kinana. To a ‘ya'yan Isma'il kuma sai Allah ya zaɓi Kinana. Shi kuma Kinana shi ma yana da ‘ya'ya da yawa, a cikin ‘ya'yansa akwai mai suna Quraish. Sai ce wasafa min walad Kinana Quraish. Shi kuma Quraish yana da ‘ya'ya, cikin ‘ya'yan akwai Banu Hashim. Da haka a cikin ‘ya'yan Quraishu sai aka zaɓi kuma Banu Hashim. Manzo Allah ya ce kuma a cikin Banu Hashim sai aka zaɓe ni. Ma'ana shi kenan. Da haka manzo Allah ya biyo tsatsan Annabi Isma'il ne, jikan Ibrahim ne, amma ta hanyar ɗansa Isma'il. To da haka manzo Allah zaɓaɓɓen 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 zaɓaɓɓu ne sallallahu alaihi wasallam. To da Ibrahim da Isma'il da Ishaqa ƴan uba suke, iyayensu mata kishiyoyi ne. Nana Hajara amaryar ita ta haifi Isma'il, Nana Saratu uwar gidan ita ta haifi Ishaqa. Shi kuma Ishaqa ya haifi ɗa Yaqub. Wa min wara'i Ishaqa Yaqub, bayan Ishaqa an samu Yaqub. To shi kuma Yaqub da ya tashi haihuwa sai ya haifi ƴaƴa 12. Cikin ƴaƴa 12 nan, a nan aka samu Yusuf, a nan aka samu Yahuza, a nan aka samu Lawi, a nan aka samu Bunyamin da sauransu. To waɗannan ƴaƴa na Annabi Yaqub guda 12 su kuma su suka haifi ƙabilun Yahudawan duniya gaba ɗaya guda 12. Duk wani da Yahudi a duniya yanzu idan za ka bi salsalarsa zai tike ne zuwa ga ɗaya daga cikin ƴaƴan Annabi Yaqub guda 12 can, ko dai Yusuf ko Yahuza ko Lawi ko Bunyamin ko wa ko wa ko wa, haka su 12.
To shine sau da dama idan Allah zai lissafo ‘'ya'yan Annabi Ibrahim da ɗansa Ishaqa sai ya kawo al-asbab. Qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbab. Asbab shine rassa, jam'i ne na sirku, sirku shine reshe. To rassa ana nufin rassa na zuri'ar gidan Yaqub alaihi salatu wassalam. To da haka wannan shine asalin ƙabilun Yahudawa guda 12, ‘ya'yan Annabi Yaqub guda 12. Shine Allah ya ce wa qatta'nahum fil ardi umama. A wata aya yake wa qatta'nahum musnatai asharata asbatan umama. Muka kakkasa Yahudawa gida-gida guda 12, rassa na gidan Annabi Yaqub. To sau da dama Allah idan zai kira Yahudawa a dunkule sai ce ya bani Isra'il, ya ku ‘ya'yan Isra'il. Isra'il shine Yaqub. Asali Isra'il suna ne na Annabi Yaqub. Abinda kalmar Isra'il take nufi a yaren Yahudanci tana nufin bawan Allah. Daka Annabi Yaqub ana masa laƙabi da bawan Allah, kamar a Larabci ne ka ce Abdullahi. To a Yahudanci in ka ce Isra'il kana nufin bawan Allah. Ita kalmar Isra a Larabci tana nufin, a Yahudanci tana nufin bawa. Amma ina nufin Yahudanci, tsohon Yahudanci wanda aka rubuta a Taura da shi, domin kun san yare yana samun ci gaba da taɗawar. Amma a yaren Yahudancin da Attaura ta sauka da shi, kalmar Isra tana nufin bawa. Da Isra da Isra duk suna da Mika duk suna nufin abdu, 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 bawa, bawa. Shi kuma il yana nufin Allah. Shine za ka yi a Old Testament Bible sunan Allah Elo, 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 yadda su suke furtawa kenan, amma da Larabci Il ake cewa. Da haka shine ma'anar Isra'il, Abdullahi, Israfil, Abdullahi, Mika'il, Abdullahi. To da haka Ubangiji subhanahu wataala in zai kira Yahuda sai ce ya ku ƴaƴan bawan Allah, ana nufin ya ku ƴaƴan Annabi Yaqub. Shine Allah ya ce kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi. Isra'ilu din shine Annabi Yaqub. Shine al-Imam Ibn Kasir ya ce fa Isra'ilu huwa Yaqub. Kalmar Isra'il suna ne na Annabi Yaqub bi dalili ma rawahu Abu Dawud at-Tayalisi, saboda dalilin hadisin da Imam Abu Dawud at-Tayalisi ya rawaito an Abdullahi ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas kala ya ce hadarat isabatun min al-yahudi nabiyallahi sallallahu alaihi wasallam. Wata rana wasu jama'ar Yahudawa sun zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala lahum, sai annabi ya ce da su hal ta'lamuna anna Isra'ila Yaqub? Shin ku Yahudawa kun san Isra'il, Isra'il da ake ta faɗa a Qur'ani shine dai Annabi Yaqub kakanku? Kalu, sai suka ce Allahumma na'am, ƙwarai kuwa mun san da haka. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma shahad, to Allah ka zama shaida. Ashe sun sani da ganga suka kisbi. To sannan wannan hadisi har ila yau an sake rawaito shi, Imamu Ibn Jarir Tabari ya rawaito shi da sanadi har zuwa ga Abdullahi dan Abbas, ya ce anna Isra'il ka qaulika Abdullahi. Kalmar Isra'il a Yahudanci kamar ka ce Abdullahi ne a Larabci. To da ka a nan Allah zai fara magana ne akan Yahudawa, sai ya kira su da sunan kakansu, jigonsu, asalinsu. To daga nan ne aka samu, zaka samu da yawan ƙabilu ana kiransu da sunan kakanninsu, kamar Adawa, shi Adu ɗin kakansu ne, kamar Samudawa, Samudu ɗin kakansu ne, kamar Dabo kakan Kanawa, kamar Dikko kakan Katsinawa, ko ba haka ba? Kamar Bare Bari a ce na Shehu, ana nufin Shehun Gabas, Shehun Borno, kamar na Sokoto nan ma a ce na Shehu, an gane ko? To ire-iren wannan ya samo asali ne a addini, ana iya kiran sunan mutane da sunan kakansu ko da sunan ƙabilarsu ko wani abu makamancin haka. Ubangiji ya ce uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imomi na masu tarin yawa da na yi ni'ima da su a kanku. Ubangiji ya yi musu ni'imomi masu tarin yawa, ni'imomin da ba za su kidanyi ba. Ni'imomin nan Allah ya yi musu su lokaci bayan lokaci. Ubangiji ya ce wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaikum idh ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum mulukan wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Ubangiji ya sanya annabawa daga cikin su suke. Idan zaka ƙirga annabi Yahudawa ne, to wannan ko ya nuna Allah ya musu gata, ya ba su dama mai yawa. Annabawa kaso mai tsoka duk daga cikin su aka fitar.
To sannan waja'alakum mulukan, Allah ya ba su mulkin duniya. Yahudawa sun daɗe suna mallakar duniya, Allah ya ba su tarin masu isa a cikinsu. Kar ka ɗauka abin da Isra'ila take a yau yanzu ta fara, tuntuni Yahudawa Allah ya musu wannan gata. Mafi yawancin sarakunan da suka mulki duniya daga cikinsu suke. Shine waje alakum mulukan. Waɗansu malamai suka ce a abin da ake nufi da waje alakum mulukan, Ubangiji ya ‘yanta ku daga Fir'auna, da kuna bayi yanzu kuka dawo masu cin ƙashin kansu. Wannan shine ma'anar waje alakum mulukan a ƙaunin wasu malamai. Sannan Allah ya ce wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin, Allah ya ba ku abin da bai taɓa ba wani ɗan adam ba a duniya. Domin su ne a cikin su aka samu waɗanda Allah ya turo musu da abincin aljanna, suna raye amma suna cin abincin aljanna ba tare da sun mutu an yi hisabi sun shiga aljanna ba. Shine wa zallalna alaikumul gamama wa anzalna alaikumul manna was salwa. Su ne waɗanda Allah subhanahu wataala ya ta tada waɗanda suka mutu daga cikin su. A duniya idan ka mutu ka mutu kenan, amma da yawa daga cikin Yahudawa sun mutu Allah ya tayar da su. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya musu irin wannan ni'ima da yawa da yawa da yawa. Shine wa atakum ma lam yuti ahadan min al'alamin. To da haka Allah yana gaya musu wannan ne dan ya ja hankalinsu zuwa ga su imani da shi kuma su gasgata manzansa na ƙarshe sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka Allah ya ce wa aufu bi ahdi, ku cika alƙawarruka na da nai da ku, ufi bi ahdikum, zan cika muku naku, wa iyaya farhabun, kuma ni za ku ji tsoro. To menene alƙawarrukan da Allah ya da Yahudawa wanda ya ce in sun cika shi ma zai cika musu nasu? Kuma malamai suka ce su ne wanda Allah ya ambata a cikin ayat suratul Ma'ida. Ubangiji ya ce wa laqad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'ila wa ba'athna minhum 12 naqiban. Allah ya yi alkawari da Yahudawa kuma ya tura musu annabawa mutum 12 a lokaci guda. Waɗansu malaman suka ce ba annabawa ba ne, masu tayawa annabi aiki ne, su ne nuqaba 12 naqiban. Bayan an tura musu annabi aka ce to kuma ga mataimaka su raka annabin aiki mutum 12. Sai Allah ya ce wa qala Allahu inni ma'akum. Allah ya ce a gaya musu yana tare da su. Abin nufi zai taimake su, zai ba su kariya, zai agaza musu, zai yaye musu dukkan wata damuwa ta rayuwa, zai biya musu dukkan bukatunsu, zai ba su nasara akan abokan gaba, amma da sharadi. Sharadin shine la in aqamtumus sala, kuma za ku tsaye da sallah, wa ataytumuz zakka, za ku ke ba da zakka, wa amantum bi rusuli, za ku yi imani da dukkan manzannina, wa azzartumuhum, za ku rinka taimakon su in na turo. Waɗannan su ne alƙawarrukan Allah da ya ce su su cika masa. To in sun cika shi kuma me zai cika musu? Shine ya ce menene wa azzartumuhum, sai ya ce la ukaffiranna ankum Wa aqradtum Allah qardan hasanan, sai ya ce la ukaffiranna ankum sayyi'atikum wa la udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar.
Wa aqradtum Allah.
Sai ya ce faman kafara ba'da dhalika minkum faqad dalla sawa'a sabil. Da haka Allah ya yi alƙawari da su, in sun cika nasa ya cika musu nasu. To shine ma'anar uku ahdi auku bi ahdi ufi bi ahdikum, ku cika nawa alƙawarin in cika muku naku. To a nan ne malamai suka ce shi Allah da haka yake mu'amalantar bayi. Wannan maganar ba ta taƙaita akan banu Isra'ila ba kaɗai. Duk mutumin da yawa Allah abin da Allah yake so, to shi ma Allah zai masa abin da shi kuma yake so. In kana so Allah ya biya maka buƙata, to kai ma ba Allah. In kana son Allah Maɗaukakin sarki ya kare ka daga dukkan abin da kake tsoro, kai ma kare ka'idojinsa, kiyaye dokokinsa. Da ka ihfazillah ne ya hafazka, ka kiyaye Allah, shi kuma sai ya baka tsaro, sai ya baka kariya, sai ya biya maka bukatunka. To kaga wal aksu bil aksi tamam, abin da wannan yake nunawa kishiyar haka kuma na gadar da kishiyar haka. In ka ƙi bin Allah to kuma kar ka ɗauka cewa kai ma Allah zai biya maka bukatu. Allah ba tsoron ka yake ba, kai ya kamata ka tsorace shi. In baka tsorace shi ba to shi ma kuma ba zai yi maka abin da kake so ba. Shine manzo Allah yake in kwa kaga mutum yana saba wa Allah kuma Allah yana biya masa bukatu, to ta lalame kamar sake yake masa, so yake ya samu inda zai shaƙe shi ya kama shi. Domin Ubangiji subhanahu wataala yakan iya ƙyale ka ka daɗe kana laifi, shi kuma ya ta biya ma buƙata, ya baka kuɗi, ya biya ma bukatunka, ya baka lafiya, ya tabbatar maka da farin ciki, ya yi kaza, ya yi kaza. Amma hakan kuma ba yana nufin yana son ka ba ne, yana jiran ne a kai wata gaba da zai shaƙe ka. In ya shaƙe ka kuma to sai na kabari ma ya fi ka jin daɗi, sai ka zama abin a tausaya maka. Shine manzo Allah ya ce inna Allah la yumli lidh-dhalimi hatta idza akhadahu lam yuflithu.
Yaso da dama Allah yakan kyala azzalimi ya ta zalunci ba dan ya fi ƙarfinsa ba, ba kuma dan ya yarda da abin da yake yi ba, a'a, yana jiran lokacin da zai kama shi ne, kamun da ba zai kubuce ba. Shi yasa Allah ya ce fala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Kar ka ɗauka Allah bai san abin da azzalimai suke ba. Duk wani azzalimi a duk inda yake Allah ya san shi, amma ba wai ya ƙyale shi ba ne dan ya fi ƙarfinsa, ba wai dan ya ƙyale shi ba ne dan bai san da shi ba. A'a, Ubangiji yana so ya kama shi ne a ranar da in ya kama shi kuma kamun shi kenan, ranar da idan duna za su zaro, ranar da kuma daga nan shi kenan hukunci ya ƙare. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Da haka malamai suke cewa duk mutumin da yake ganin yana saɓan Allah bukatarsa tana biya, to kada ya ɗauka cewa ya ci dubu ne sai ceto, ko kada ya ɗauka cewa Allah yana son sa ne, ko kada ya ɗauka abin da yake yi daidai ne, da ma ba daidai ba ne to kuma ya Allah zai rinka biya masa buƙata. Irin tunanin kafirai, suna ganin suna aikata kafirci kuma bukatun suna biya, suna aikata kafirci suna samun kuɗi, suna aikata suna kaza, sai su ce inda a ce ba abin da muke ba daidai ba ne to ya Allah zai ba mu kuɗi. To shi Allah ba haka tsarin sa yake ba a duniya. In dai duniya ce, Allah yana iya ba da ita ga wanda baya so, yana iya ba da ita ga wanda yake zagin sa, yana iya ba da ita ga wanda yake ma babu shi. Domin ita duniyar a wajen Allah ba kayan gabas bace ba, kamar bola ne. Bola zubar da ita kake duk inda kake so. Abin nufi, abin da baka so zubar da shi kake, kowa ma ya ɗauka. Amma abin da kake so ne baka ba da shi sai ga wanda kake so. To ita duniya matsayin kamar bola ce a wajen Allah, zubar da ita yake duk mai so ya ɗauka. Shi yasa sai kaga masoyi ya ɗauka, maki ma ya ɗauka. Kamar kai ne yanzu ka je ka zubar da kayanka a bola, kowa ma zai zo ya tona ya ɗiba. Kila wani wanda zai ɗauka masoyinka ne, kila wani wanda zai ɗauka makiyinka ne. Me yasa? Saboda kai dai baka so, kowa ma ya ɗauka. To haka duniya take a wajen Allah. Shine manzo Allah ce inna Allah la yu'ti dunya man yuhib wa man la yuhib. Allah yana ba da duniya ga wanda yake so da ma wanda baya so. Amma wala yu'til imana wad dina illa liman ahab. Ubangiji baya kyautar addini, baya kyautar imani sai ga wanda yake so. Da haka kana aikin daidai to shine Allah yana son ka, amma kana samun duniya wannan ba alama bace ta cewa Allah madaukakin sarki yana son ka. Ayahsabuna anna ma numidduhum bihi min malin wa banin nusari'u lahum fil khairat bal la yash'urun. Ubangiji ya ce kar su ɗauki cewa abin da muke ba su na biyan bukatun duniya da 'ya'ya da muke ba su da biya musu bukatu da muke da kuɗi da arziki da abubuwan da muke ba su, wai cewa muna son su ne. A wannan baya nuna cewa muna son su. Inda addini suke to wannan shine yake nuna muna son su. Da ka Allah subhanahu wataala ce aufu bi ahdi ufi bi ahdikum wa iyaya farhabun. To haka nan kalmar wa iyaya farhabun, ni kadai za ku ji tsoro, a nan ma an gabatar da lamirin maf'uli i mulka mimman tasha har zuwa ƙarshe. Man kana yuridu al-izzata fa innal izzata lillahi jami'an fabtagu inda Allahi rizqa wa abuduhu washkuru lahu ilayhi turja'un. Duk ire-iren waɗannan abubuwa Allah kaɗai shi yake yi. Da haka shine wanda in yi maka dole ka yi, in bai maka ba kuma ba wanda ya isa ya baka, subhanahu wa ta'ala. Da haka wannan shi ne hikimar gabatar da iyaya akan farhabu, ni kaɗai za ku ji tsoro. Yana nufin irin tsoron da ba a ji ga wani na in ba ni ba, amma tsoron da ana iya ji na wani to ba laifi ba ne dan ka ji tsoron a wajen wani irin wannan tsoron wanda ba Allah ba subhanahu wa ta'ala. Saboda lokaci za mu tsaya nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah madaukakin sarki ya ba wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.